Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Haba, yi tunani da ni da safiyar nan. Ba za ka kasance a nan har abada ba. Yi amfani da lokacin da kake da shi yanzu domin yin shiri saboda rayuwarka ta gaske. Za ka fara rayuwarka ta gaske a ranar da za ka bar duniyan nan ka fita daga wannan jikin ka kasance a daidai gaban Allah. Yanzu rayuwa a nan yana da girma, ina jin daɗin rayuwana. Amma wasu lokatai muna yi kamar wannan ne kaɗai muke da shi. Mun gaskanta da rayuwa na har abada ko a'a, mun gaskanta da gaske kuwa cewa Allah yana shirya mana wani gida? Babban gida? Ina farin ciki game da nawa, ban san game da kai ba. Afisawa Sura 4 aya 14, Bulus ya ce, don haka to mai yiwuwa mu ba yara ba ne kuma da ake jujuya su kamar tumaki gaba da baya tsakanin damar kowane koyaswa da ya tashi cikin iska da canzuwa, tare da kowane sakewar iskar rukuni. Ina gajiya da kallon mutanen da ba su manyanta ba, jarirai a cikin Kiristanci suna bin kowane kankanin sabon abu na rukuni da ya billo sama da ƙasa ko ina. Allah ya gaya mani da dadewa, ki aje hancinki ga dutsen nikan, ki abin da na kira ki kuma za ki kasance har lokaci mai tsawo bayan wasu mutane da yawa sun koma turbaya sun tafi. Abu kaɗai da zai jure kuma ya dawama shine wannan. Amen. Ka gane ba zan iya tsayayya da faɗin wannan ko kaɗan ba, kuma ba na tsamanin Charles zai damu ba, za ka damu ba idan na ba da wani ƙanƙanin labari a kanka. Charles Nieman, fasto mai cike da ban mamaki daga El Paso, da abokan Tom na kirki, kuma na tabbata mai yiwuwa ya taɓa yin wa'azi a wani masujadan. Kuma kyakkyawar matarsa ta mutu da ciwon kansa shekara 2 ko 3 da suka gabata. Kuma ya faɗi wasu abubuwa da suka taɓa zuciyata sosai. Ya ce sa'an da ta mutu, yanzu ina so ka saurari wannan. Sa'an da ta mutu kuma sun ba da gaskiya sun yi addu'a da dukan abubuwan da muke kuma bai faru yadda suka so ya faru ba. Ta kasance mace abin ƙauna ce wanda ta iya fahimtar abu mai ma'ana daga wannan. An kusa a haife jikanta na farko kenan. Kuma ka gane muna iya nuna halin cewa to bayan dukan shekaru da muka yi wa Allah bauta, kuma wannan ne abin da muka samu, ya kamata mu guje wa irin waɗannan abubuwan. Kada ma haka, ina nufin idan ka riga ya ka fara biye ma wannan, ka guje masa kamar wannan annoban. Bari in gaya maka wani abu, yin fushi da Allah wauta ne, shine kaɗai wanda muke da shi. Ina nufin me muke da shi idan za mu yi fushi da Allah? Kuma ya ce abu na farko da na gaya wa Allah, kuma ina so ka gane wannan, ya ce abu na farko da ya gaya wa Allah sa'an da matarsa ta rasu shine, Allah don girmanka ka taimake ni in wannan yadda ya dace. Cikin wani fasara, ka taimake ni in wakilce ka da kyau a cikin wani mummunar abu mai ban tausayi da ya faru. Ba mu kai mu kasance da gishirin mu ba idan lokaci kaɗai da za mu iya zama masu murna shine sa'an da muke samun komai da muke so. Amen. Kuma ina ƙaunar wannan, ka gane gare ni magana akwai zurfi. Ya kasance da mahimmanci sosai gare shi ya wakilce Allah yadda ya dace, fiye da yadda ya kasance masa ya gamsar da kansa. To, kun ɗan yi shiru amma babu damuwa. Kada ka zama Krista na sama-sama. Mu kasance da zurfi. Muna bukatan zurfi. Ka gane shekarun baya akwai wani da'awa da ake kira da'awar rayuwa mai zurfi. Kuma sun sayar da littattafai akan giciye jiki, mutuwa ga kanka. Kuma ɗaya daga cikin littattafai mafi motsawa da na taɓa karantawa wanda Watchman Nee ya rubuta wanda ake kira Mutuwa ga Kanka. Zan so in rubuta littafi da ake kira Mutuwa ga Kanka, mai yiwuwa ba zan iya sayar da masu yawa ba, amma ka san na rubuta littattafai 120 kuma yawancinsu sun kasance, ka gane, wasu irin masu nasara a kasuwa, wasunsu sun kasance masu nasara sosai. Amma wani littafin da na taɓa rubutawa wanda ya samu ƙarancin kasuwa fiye da kowane littafi da na taɓa rubutawa ya kasance akan tafiya cikin ƙauna. Akan taimakawa talakawa ne da bayaswa ga mutane da cire kanka daga tunaninka da kasancewa albarka. Me yasa za mu gwammaci mu saya littafi akan yadda zan iya bunƙasa dare ɗaya a maimakon yadda zan yi tafiya cikin ƙauna? Saboda har wa yau koyo muke yi, koyon abin da yake da mahimmanci da gaske.
Wakiltan Allah yadda ya dace yana da mahimmanci fiye da ni ko kai mu samu gamsar da kanmu. Amen. Yana da mahimmanci fiye da samun gamsar da kanmu. Ka san me yasa muna da lokaci mai tsawo domin rayuwa a gaban Allah? Kuma ba na so halina yanzu ya kasance da laifi gare shi. I za ka iya yi wa Allah laifi. Littafi mai tsarki ce kada ku ɓata wa Ruhu mai tsarki rai, ka sa shi damuwa ko baƙin ciki, shi wanda aka hatimce ku da shi. Masu aikata magana suna kamar mutanen da suke tonawa can ƙasa da zurfi, su gina gidansu akan dutse. Ka gane, da wuya ka yi ta yin abin da ya dace idan abin da ya dace baya faruwa da kai tukunna. Da wuya ka yi ta bayaswa idan har wa yau kana da duk irin buƙata na kuɗi. Da wuya ka yi ta yi ma wasu mutane addu'a waɗanda suke da ciwo idan kana ganin wasu mutane suna samun warkaswa kuma har wa yau kana ciwo. Yana da wuya wasu lokatai gare ni in tashi a nan in yi maka wa'azi saƙo mai farin ciki sa'an da nake jin kamar kawai ina rushewa ta ciki saboda wani abu da yake gudana a rayuwata. Yana da wuya, duk muna fuskanta abubuwa masu wuya, amma labari mai daɗin shine muna wucewa ta ciki. Kuma kana samun fuskanta domin ka wuce ta ciki. Amen. Allah bai gayyace mu domin mu canza wuri ba, ya gayyace mu domin mu sabunta. Akwai bambanci. An canza wa Annabi Iliya wurin zama, amma ban samu wannan ba tukunna. Lallai ne mu sabunta. Nawa cikin ku Allah yake yin wani abu a rayuwanku wanda ba na jin daɗi sosai sosai da shaƙatawa ba? To wannan baya da ban mamaki, duka kawai muna bukatan wannan kenan ko? Amma kalli, ina so in yi shi yadda ya dace. Ina so in zama kamar Pastor Charles a mintin da wani abu ya faru, ina so addu'a na na farko ya zama, Allah ka taimake ni in yi wani yadda ya dace. Ko da ina cikin wani jirgi wanda aka canza masa hanya kuma lallai ne in yi awa 16 kafin in iso Phoenix. Addu'a na na farko bai kamata ya zama to Allah ka sani a jirgin farko da zai bar nan don kada makara kuma kada kasance cikin matsi ba. Addu'a na na farko ya kamata ya zama Allah ka taimake ni in yi wannan yadda ya dace. Amen. Wannan zai iya zama wani littafi mai kyau, Allah ka taimake ni in wannan yadda ya dace, Allah ka taimake ni in wannan yadda ya dace. Akwai mai fahimtar abin da nake faɗa? Kalli, akwai zurfi a wannan, akwai wani zurfi a wannan. Allah ka taimake ni in wannan yadda ya dace, ka taimake ni in wakilce ka. Zai fi mana kyau kada mu ɓata lokaci mai yawa sosai muna ƙoƙarin gano menene dalilin komai. Me yasa Allah, me yasa? Yaushe Allah, yaushe? To, Luka Sura 5. Ka gane muna da waɗannan lokatai a rayuwanmu. Waɗannan lokatai masu mahimmanci ne, muhimmancin lokaci na cikin ruhu, wanda su ne wasu abubuwan da muke magana a kai a zama masu canza rayuwa. Sa'an da nake cike da ruwa 1976 ya kasance mai canza rayuwa gare ni. Shekaru da yawa bayan wannan, Allah ya koya mani taurin jerin abubuwan da nake ta ɓata lokaci mai yawa a neman shi domin abin da zai iya yi mani a maimakon neman shi kawai saboda wanda shi ya kasance. Kuma na samu wani ƙwararren magana daga Allah, ki nemi fuska na ba hannuna ba. Kuma wannan ya kasance mai canza rayuwa gare ni sosai da na gano kyau mai ban mamaki na kawai kasancewa a gaban Allah da sanin cewa yana tare da ni a dukkan lokaci. Kuma ta hakan na fara koyon wannan saƙon na ba kawai kasancewa da murna sanda Allah ya yi wani abu saboda ni, amma kawai kasancewa da murna da farin ciki a kan shi. Farin ciki na Ubangiji shine ƙarfinmu. Kuma wata rana ni da Dave muka je shagon littattafai kuma muka samu wasu littattafai. Kuma ni da sa ido na shiga jakar sanar littattafai da shiga mu cikin motar domin ganin abin da ya samu. Kuma na farko da na jawo ya kasance wani littafi da mace mai suna Gayon ta rubuta da ake kira Fuskantar Zurfin Yesu Kristi. To, hakika ya fi ƙarfin fahimta na sosai, amma ya yi kama da abin marmari. Kuma don haka na roƙi Dave ko zan iya karanta shi da farko, kuma ya ce i, saboda ya samo ɗimbin littattafai. Kuma don haka ban gano cewa Allah ya kusa ya ƙara kai ni zurfi, mafi zurfi ba. Ka gani, lallai ne ka ƙara zuwa da zurfi kafin za ka iya samu ko menene da ƙarin kyau.
Kuma kullum muna son Allah ya ba mu wani abu wanda a gaskiya ba mu yi shiri cikin ruhaniya domin riƙewa ba, kuma idan Allah kuwa ya ba mu abin da muka so, hakika yana iya zama koma bayanmu. Batun magana, na yi addu'a da addu'a da addu'a domin ma'aikatar bishara ta ta girma. Na samu babban wahayi daga ranar da Allah ya kira ni. Kuma sa'an nake koyar da nazarin Littafi Mai Tsarki wa mutane 20, na ga abubuwa kamar abin da nake yi yanzu. To, idan da Allah ya bani wannan da sauri sosai, ka gane, babu abin da yake lalata rayuwar mutum a maimakon yawan nasara da sauri sosai sa'an da suke ƙanana sosai, kuma ba su samun isasshen manyanta cikin ruhaniya da za su iya riƙe shi yadda ya dace ba. Abu mafi muni a duniya da za mu iya yi shine saka mutane a wani matsayi a shugabanci kawai saboda suna da baiwa. Akwai wani bambanci a kasancewa mai baiwa da kasancewa shafaffe. Amen. Kuma muna buƙatar kasancewa da isasshen basira mu fara neman shafewan, ba tafi kawai da ihu ma kowane baiwa da ke tafiya sama da ƙasa akan titi ba. Amen. Ka samu isasshen wayo domin gano cewa ban damu da yadda kake da kyau gani ko ji ba. Bana jin wani shafewa. Kuma ina son shafewan. Na yi ƙaunar sujadar daren jiya, saboda shafewan ya buɗe mani hanya. Wannan ne abin da ke faruwa idan kana cikin sujada mai kyau na gaskiya, kawai yana irin kamar buɗe hanya domin ma'aikatar bisharan ta tashi kawai ta samo shi. Yana kasancewa da sauƙi sosai gare ni sa'an da na samu shafewan sujada mai kyau. Na san mutane da yawa da suka iya waƙa sosai, kuma ban ji wannan yancin sa'an da na tashi ba. Kuma don haka muna bukatan rayuwa mai zurfi, saboda idan kawai ka yi tunani wani babban bishiya mai lodin 'ya'ya, mai yiwuwa ya yi kyau a ganin ido, amma ka sani ko wannan bishiyan ba shi da jijiyoyi masu zurfi, ‘ya'ya masu nauyin hakika za su iya sa ta faɗiwa. Kana tare da ni? Kuma don haka Allah yana ƙaunar mu sosai da zai bari wani ya faru da mu, don haka wasu lokatai yakan janye ko ya ƙi ba mu abubuwan da muke roƙa, saboda yana da wani manufa domin mu daban da wanda muke da shi domin kanmu. Kuma yana so mu ƙara yin zurfin jijiya sosai a cikinsa, kuma kada mu kasance sama-sama. Don haka ba ni da kowane sane akan abin da na sami kaina a cikin sa'an da na ja wannan littafin daga wannan jakar. Balle in samu wani alamar abin da rayuwa mai zurfi yake, amma yadda Allah yake abubuwa. Wasu 'yan kwanaki daga baya ina karanta Littafi Mai Tsarki sai na gamu da Luka Sura 5. Na fara karantawa. Ya faɗi wannan: yanzu ya faru. A cikin aya 1, yanzu ya faru cewa yayin da mutanen suka matsa wa Yesu domin su ji saƙon Allah, ya kasance a tsaye kusa da tafkin Genesareta, tekun Galili, sai ga kwale-kwale guda biyu a ɗaure a bakin tafkin, amma makama kifin suka sauko daga cikinsu kuma suna wanke tarorinsu. Kuma daga shiga cikin ɗayan kwale-kwalen, wanda ya kasance na Siman Bitrus, ya roƙe shi ya ɗan janye daga bakin tafkin. Sa'an nan ya zauna ya ci gaba da koyar da taron mutanen daga kwale-kwalen. Kuma sa'an da ya tsaya da magana ya ce wa Bitrus, yanzu ka gane wannan, fito zuwa ga wuri mai zurfin, sai ka sauke tarorinka domin kamu. Kuma Siman Bitrus ya amsa, mai gida, mun yi ta wahala dukan dare, cike da gajiya, kuma ba mu kama komai a cikin tarorinmu ba. Yanzu ka kalla, amma akan magananka za mu sauke tarorinmu. Kuma yanzu wannan ne rayuwa mai zurfin. Sa'an da Allah ya ce maka kai wani abu, za ka iya cewa ba na so in yi, ba na jin kamar in yi shi, kuma zahiri ba na ma tunanin zai yiwu. Ina nufi wannan ne gaskiyan abin da Bitrus yake faɗa, kalli, mun yi ta yi dukan dare, babu kifi a wannan wurin da za mu kama. Na gaji. Ina so in je gida in shiga barci, ƙarfi na ya ƙare. Duk da haka da yadda nake ji ba damuwa ba ne, abin da nake tunani ba damuwa ba ne, abin da nake so ba damuwa ba ne. Haba mana, abin da nake tunani ba damuwa ba ne, yadda nake ji ba damuwa ba ne, abin da nake so ba damuwa ba ne. Saboda ka ce in yi shi, Ubangiji, zan yi shi. Haba mana, idan za ku yi tafi kada ku yi wasan nan da yara suke na tafa hannu. Yanzu wasu ku kuna cikin wasu yanayi a yanzu haka inda kuke ƙoƙarin yanke shawarwari akan ko ku tsaya ko kuma ku tafi ko ku yi wannan ko ku yi wancan. Ku gudu ko ku tsaya a tsaye. Ka sani guduwa daga Allah ba zai maka wani alheri ba, zai samu ka duk inda ka je. Kuma har wa yau lallai ne za ka sake komowa zuwa daidai wurin da ka taso da gudun. Kuma za ka fuskance shi. Kowa cikin Littafi Mai Tsarki wanda ya gudu daga wurin Allah ya ƙarasa cikin jeji. Don haka ka yi wa kanka ajiyan lokaci.
Wannan wani cikakken babban koyaswa ne. Ka fito nan zuwa cikin zurfin, shi zurfin, kuma ka yi shiri domin kamu. Yanzu ka kalli abin da zai faru aya 6, kuma sa'an da suka yi wannan, suka kama kifi mai ɗimbin yawa, kuma yayin da tarorinsu suka yi kusan yagewa, suka yi kira ga abokan aikinsu daga cikin ɗayan kwale-kwalen domin su zo su riƙe tare da su, kuma suka zo suka cika kwale-kwalen duka biyu inda duka suka fara nutsewa. Don haka a nan, ina nufin kawai ka yi amfani da tunaninka. Bitrus ya taso dukan dare bai kama komai ba. Mai yiwuwa kana ƙoƙarin kama dukan rayuwarka kuma kana ji kamar baka kama komai ba. Yanzu ka gane, watakila idan baka da ceto ko baka da wani gwargwadon ruhu mai tsarki a cikin rayuwarka tukuna, kawai kana tunani menene a duniyar nan wani mahaukaciyar matan take magana a kai. Amma Allah zai taimake ka ka gane wannan. Kuma don haka suka yi su dukan dare ba su kama komai ba. Sai Yesu ya zo wurin ya ce, to ga matsalar, ba kwa yin su a wuri mai isasshen zurfin ruwan. Cikin wani fasara yana cewa kana sama-sama, komai ya kasance yadda kake ji, abin da kake so, ya mutane suke sa ka kake ji. To, ka tsananta wa yanayin jina. Zan iya kawai in wurga wannan a fili domin in ce na faɗe shi. Bari mu ɗan ƙara ƙanƙanin girma, kuma maimakon mu ce ka tsananta wa yanayin jina, bari mu ce na samu tsanani a yanayin jina, kuma ina buƙatar yin canji. A maimako ya kasance kullum kai, ya kake gani idan muka bari ya kasance haƙina? Bitrus ya ce, ba na so in yi wannan, ba na so in koma waje can, ba na jin kamar in yi wannan, amma zan yi saboda ka faɗa hakan. Kalli, wannan shine magana na ƙarshe mai Allah yake cewa, kuma ko da menene ya ce shine da ya kamata ya kasance. Haka to lokacin da suka koma waje, yanzu ina so kada wani ya wuce ka. Ya kama kifi da yawa sosai, inda sai da ya kira dukan sauran abokansa na yinsu. Ta yaya za mu iya taimakon wasu mutane idan ba mu da zurfin zumunci tare da Allah? Kuma don haka sa'an da ka samu rayuwa mai zurfi tare da Allah, sa'an nan Allah zai iya bari ka haɗa kai tare da sauran mutane da yawa, saboda za ka kasance a wani matsayi inda asali za ka iya taimako su da gaske a maimakon tsananta masu. Ɗaya daga cikin abubuwa mafi cika da iko da Allah ya taɓa gaya mani sa'an da nake addu'a domin iya taimakawa mutane da ƙarin yawa, yanzu ina suka saurari wannan. Saboda wasu ku suna da manyan wahayoyi, ba dukanku kuke da wahayi domin bishara ba, kuna ƙoƙari ne kawai ku tsaftace kabad ɗinku. Ka fara da ƙarami har zuwa ga girma. Amma wasunku kuna so ku yi wa Allah wasu manyan abubuwa, kuma ya ce ina so kullum ku tuna wannan. Ko ya yau mutane da za ka iya taimako wannan ne daidai yau mutane da za ka iya tsanantawa. Babban haƙi ne kasancewa a nan. Babban haƙi ne gare ka kamar na sitikan bamfa a motarka ka je wurin aiki. Kana tallatawa cewa kai Krista ne. Lallai ne mu samu amfani, lallai ne mu zama da zurfi. Don haka ba mu je waje can kawai muna zuwa jami'ar ranar Lahadi kuma mu yi halaye kamar kowa ma a cikin sauran makon ba. Maimaitawar Shari'a Sura 8 aya 1, na fuskanci lokutai a rayuwata inda kawai na yi tunani menene a cikin duniyar nan yake faruwa da ni. Allah, na sani cewa za ka iya canza wannan, me yasa ba za ka canza shi ba? Nakan gan shi yana yi wa wasu mutane abin kamar da gaske? Kuma wata rana sa'an da nake tuƙi har wa yau ina tuna daidai wurin da na kasance a cikin motar. Kuma ina, Allah, ban gane ba. Kuma sai Allah ya yi ma zuciyata magana sai ya ce ina koya maki cewa ba da gurasa kaɗai mutum yake rayuwa ba, amma ko ne kalma da ke fitowa daga bakin Allah. To ba akan gudan gurasa yake magana ba, yana magana akan abubuwa. Abin da kike so Joyce, kina so ma'aikatar bisharar ki ta yi girma, duka abubuwan na waje ne. Da farko kafin ka samu wannan kana bukatan son abubuwa na ciki. Allah, ka bani ‘ya'yan ruhu da ƙarfafa ni a cikin mutum nawa na ciki. Ka taimake ni in zama da juriya a cikin gwaje-gwaje da tsanani. Ka taimake ni tafiya cikin ƙauna, bari in zama babbar mai bayaswa.
Waɗannan ne irin abubuwa da muke bukatan yin addu'a a kai, kuma sa'an nan idan muka nemi Allah da farko, dukan sauran shi za su zo a zaman sakamako na halitta. Ka nemi mulkin da farko, kuma za a ƙara maka duka waɗannan sauran abubuwan. Dukan dokokin da na baku a wannan rana, za ku kasance da kula domin aikatawa, domin ku yi rayuwa, ku hayyafa, kuma ku shiga ciki ku mallaki ƙasar wanda Ubangiji Allahnku ya alkawari zai ba wa kakanninku. Don haka yana cewa komai da na ce maku ku yi domin riban kanku ne. Kuma cikin naca za ku tuna dukan hanyoyin da Ubangiji Allahnku ya jagorce ku a wannan shekara 40 a cikin jejin. A cikin jejin, ba a bisa kan dutse ba, a cikin jejin, domin kaskantar da ku kuma domin a shaida ku, domin sani abin da ya kasance a cikin tunaninka da zuciyarka, ko za ka kiyaye dokokinsa ko a'a. Wai. Ba zan yantar da ku daga wannan ba tukuna, saboda ina so in gani ko za ku kiyaye dokokina a cikin jeji. Ina so in gani ko za ku kiyaye dokokina sa'an da ba kwa samun sakamakon ku tukunna. Kuma ya kaskantar da ku, aya 3, kuma ya bari kuka ji yunwa, kuma sai ya ciyar da ku da mana wanda ba ku sani ba, iyayen kuma ba su sani ba. Kowane ɗaya daga cikin waɗannan maganganun cikakken saƙo ne, yana cewa duba, ina nufin kowane rana sai sun jira domin Allah ya tanada wani mana ɗin, kuma ba su sani ba daga rana ɗaya zuwa na gaba ko zai zo ko a'a. Ina tuna duka shekaru da muka yi rayuwa daga kuɗin aiki zuwa kuɗin aiki, kuma idan muka samu ko da sacewar iskan tayar mota ya kasance kamar wani bala'i ne na kuɗi. Kuma ina waje ina ga mutane cewa Allah yana so ya bunƙasa su, amma kuma muna cikin ƙaranci fiye da yadda muka taɓa kasancewa. Kuma yanzu duba wannan. Kuma na yi shi domin in sa ku gano kuma cikin sirri ku sani cewa ba da gurasa kaɗai mutum yake rayuwa ba, amma da kowane kalma da ke fitowa daga bakin Allah. Oh, Allah ya gaya mani wani a makon da ya wuce. Tufafinku ba su tsufa ba, har ta kafafunku ba su kumbura ba. Shekara 40, babu ko sabon kaya a cikin shekara 40, 'yan mata. Ina murna wannan bai kasance na ra'ayina ba. Tufafinku ba su tsufa ba, ƙafafunku ba su kumbura ba. Ku sani a cikin tunaninku da zuciyarku wannan ne ɓangaren da ya kamata ka gane, wannan ne ɓangaren da yake cike da bege. Ku sani a cikin tunaninku da zuciyarku cewa yadda mutum yake horatawa da umurtan ɗansa, haka Ubangiji yake horata da umurtanku. Domin ku kiyaye dokokin Ubangiji Allahnku, domin ku yi tafiya a cikin hanyoyinsa kuma cikin ban girma ku ji tsoronsa. Gama Ubangiji Allahnku yana kawo ku zuwa cikin ƙasa mai kyau, ƙasa mai rafuffukan ruwa na mabubbugai da idanun ruwa suna zubowa a cikin kwari da tudu, ƙasa mai alkama da sha'ir da itatun innabi da ɓaure da ruman, ƙasa mai itacen zaitun da zuma, ƙasar da a cikinta za ku ci abinci a yalwace kuma ba za ku rasa komai ba a wannan ƙasar, wanda duwatsunta asali za su zama bakin ƙarfe, kuma daga wannan duwatsun za ku iya tono tagulla. To gashi nan zuwa, kuma sa'an da kuka ci abincin kun ƙoshi, sa'an nan za ku albarkaci Ubangiji Allahnku domin dukan abin nagarta da ya baku, kuma ku zama da kula kada ku manta da Ubangiji Allahnku ta wurin rashin kiyaye ban umarninsa da dokokinsa. Kuma ya ci gaba da cewa gama idan kuka yi, za ku koma can baya ga inda kuka fito, kuma watakila ku ƙara sa cikin wani mummunan rikici fiye da yadda kuke sa'an da kuka taso. Don haka Allah ya ce, ni ne mai wannan tafiyar, kuma zan jagorce ku a cikin jeji, kuma zan tanada abin da kuke buƙata. Mai yiwuwa ba zan ba ku komai da kuke so ba, amma zan iya yi maku alkawari zan tanada kowane buƙata da kuke da shi. Kuma ina yin wannan ne domin in gwada ku, domin in taimake ku samu wani zurfi, domin ku girma, saboda zan kawo ku zuwa cikin rayuwa mafi kyau wanda zai iya yiwuwa ku yi tunani. Amma sa'an da abubuwa suna da kyau, kada ku manta da ni. Amen.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.